Voice of Sadi.
Sadi ce. Wata rana a ƙauyen Dala akwai wata yarinya mai suna Laila. Laila ta kasance kyakkyawa mai son jama'a a cikin wannan ƙauye. Sai dai ta kasance tana da rashin kunya da kaifin magana. Kyawunta yana sa mutane da yawa suna son ta, amma rashin iya maganarta yana matuƙar ƙuntata musu. Ta kasance mai tsiwa, mai rashin kunya ga kowa. Duk girman mutum ba ta kunyar ta gaggaya masa maganganu. Haka duk ƙanƙantar yaro ba ta shakkar ta zalunce shi. Ta kasance azzaluma kuma muguwa ta fannin magana. Mahaifiyarta ta matuƙar nusar da ita mahimmancin magana da kuma illar furta maganar da ba ta da kyau ga mutane. Amma ko a jikinta hakan baya sa ta yi nadama. Duk lokacin da ta furta magana tana kallonta a matsayin daidai ne, domin abin da ya wa ranta shi take yi. Mahaifiyar tata ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta domin ganin ta ɗora 'yar tata a kan hanyar da ta dace game da magana. Sai dai 'yar tata ba ta amince da shawarar da mahaifiyar tata take ba ta ba. Ta sha zaunar da ita ta ce mata, "Laila, ina so ki gane wannan harshe da kike gani yana kai mutum ga wuta. Ya kamata ki iya bakinki, ki san me za ki dinga furta wa jama'a, domin ita rashin kunya da tsiwa babu inda za ta kai ki. Ya kamata ki gane wannan." Amma sai Laila ta yi watsi da maganar mahaifiyarta. Duk lokacin da ta gaya mata haka, kawai sai ta yi dariya ta tashi ta ci gaba da sabgoginta, tana ganin sam wannan maganar da mahaifiyarta take yi ba za ta zama gaskiya ba. Haka take fita koyaushe ta zagaye cikin ƙauye tana tsokanar duk wanda ta so. Duk tsufan mutum za ta tsokane shi ta wuce, kuma idan mutum ya mata magana ta mai rashin kunya ta zazzage shi ta yi tafiyarta. Duk wannan ƙauye kowa ya san ɗabi'arta da halinta, hakan ya sa kowa baya son ya kasance a kusa da ita. Wannan bai dame ta ba, domin ita ba burinta a zauna a kusa da ita ba, burinta kawai duk wanda ta ga za ta tsokana ta tsokane shi, ta faffaɗa mai magana, ta kama hanya ta yi tafiyarta. Wannan lamari ya damu 'yan ƙauyen sosai abin da take aikatawa, domin bata ƙyale 'ya'ya ba, bata ƙyale iyayensu ba. Haka mahaifiyarta ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta, amma wannan lamari ya ci tura. Laila ta ƙi ta sauya halinta da kuma ɗabi'arta. Don haka ta zuba mata ido ta ci gaba da kallonta tana mata addu'ar neman shiriya. Wata rana Laila ta tafi rafi ɗiban ruwa da tulunta na yumɓu. Tana cikin tafiya sai ta ga wata tsohuwa a bakin rafi tana wanke-wanke da kwanukanta, hannunta yana ta kyarma, gashin kanta duk furfura, tsohuwa ce sosai. Don haka kawai sai Laila ta kalle ta, sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Haba tsohuwa, idan me ba za ki bari a zo a yi miki wannan wanke-wanken ba, za ki taho kina kyarma haka?" Tsohuwar ta ɗago kai ta kalle ta ido cikin ido, kawai ta maida kanta ta ci gaba da aikinta. Amma Laila hakan bai mata ba, ta tuntsire da dariya ta dinga aibata wannan tsohuwa tana muzanta tsufanta. Tsohuwar ta yi mamakin irin wannan kaifin harshe na Laila, don haka ta ce, "Yarinya, ni tsohuwa ce, ke kuma yarinya ce, ya kamata ki iya harshenki, ki sani kamar yadda na tsufa, ke ma wata rana inda rayuwa za ki tsufa, kuma idan aka yi miki abin da kika yi min ba za ki ji daɗi ba. Ki koyi mutunta mutane, domin idan baki wasa ba harshenki zai ja miki halaka." Laila ta yi tsaki sannan ta ɗibi ruwanta ta kama hanya za ta tafi, sai cewa ta yi, "Tsohuwa, ki riƙe kalamanki domin za su yi miki amfani wata rana, a nan kan ba su da muhalli." Ta ja ta yi tafiyarta. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Na gode. Laila ta dawo gida ta juya ruwanta ta ci gaba da wasanninta kamar yadda ta saba. Da daddare ta kwanta barci, sai dai amma abin ya gagara, domin tana jin wani irin baƙon yanayi da bata saba jin shi ba. Washe gari da ta tashi da safe tana duba harshenta sai ta ji yayi mata wani irin nauyi. Ai ta ruga da gudu ta nuna wa mahaifiyarta harshenta ya zama ƙatoto ya rufe mata baki ga baki ɗaya. Hankalinta ya matuƙar tashi. Mahaifiyarta ta sa kuka tana tunanin ta inda wannan matsala ta samo asali, amma ta rasa. Sai a ƙarshe Laila da maganar ta bata fita ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ya faru jiya a rafi akan abin da ta yi wa wannan tsohuwa. Mahaifiyar Laila Tai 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 su je domin su nemi wannan tsohuwa su ba ta haƙuri ko wannan abu da ya same ta ya warke. Amma Laila ta yi taurin kai. Ta nuna cewa sam ba za ta je wajen wannan tsohuwa ta nemi gafara ba, sai dai ta zama da wannan harshe, wata rana zai warke. Mahaifiyarta ta zura mata ido. Mutanen ƙauye sun samu labarin abin da ya same ta, domin ta kasa fitowa daga cikin gida saboda gudun irin tsokanar da zumɗen da za a yi mata, don ta san bata aikata abin kirki a wannan ƙauye ba. Amma wasa-wasa haka harshen ta yayi ta girma, yana ƙara cika mata baki, yana ƙara tsayi, yana ƙara kumbura, har sai da ya kai ya kawo ƙirjinta. Hankalinta ya ƙara tashi, ta yi kuka sosai, sannan ta je ta roƙi mahaifiyarta akan su je wajen wannan tsohuwa ta roƙe ta gafara ko harshen ta ya dawo. Maganar ta kwata-kwata ba ta fita, ba a iya gane me take cewa, sai dai kawai a fahimci inda zancenta ya dosa. Mahaifiyarta ta shirya suka tafi rafi, inda suka je suka tarar da wannan tsohuwa zaune akan wani dutse, ta dunƙule hannayenta a jikin cinyoyinta, tana ta ayyukan gabanta. Ta tsugunna a gabanta, idanunta a ƙasa, tana neman gafara a wajen wannan tsohuwa. Tsohuwar ta yi murmushi ta ce, "Ai na zaci ba za ki dawo ba da na ga kin jirkinta. Ina so ki sani harshenki ba zai taɓa dawowa daidai ba har sai kin yi min alƙawarin za ki kasance mai daddaɗan kalamai ga kowa, mai kuma tausasawa. Idan ba haka ba, sai dai ki ƙare rayuwarki da wannan harshen." Laila ta yi rantsuwa ta kuma ɗau alƙawari akan cewa lallai za ta gyara kalamanta, ta daina aibata kowa kuma ta daina yin rashin kunya. Tsohuwar ta kama hannunta sannan ta dafa kanta, ta dinga karanta wasu ɗalatsaman da ba a ganewa, wanda a ƙarshe ta ja bakinta ta yi shiru tana kallon Laila. Kawai sai ta ji bakin nata kamar wani abu ya shiga cikin harshenta. Haka nan ta dinga jin harshen yana raguwa, yana ta ƙanƙancewa har sai da ya dawo kamar yadda yake. Laila ta yi kuka sosai kuma ta yi godiya ga wannan tsohuwa, ta rungume mahaifiyarta tana farin cikin harshenta ya dawo. Suka dawo gida tana riƙe da wannan alƙawari na cewa ba za ta sake yin abin da ta yi a baya ba. Daga wannan rana mutanen ƙauye suka samu salama akan cin mutuncin da Laila take musu. Ta zama mutuniyar kirki, ta gyara kalamanta, ta tausasa harshenta ga kowa, duk wanda ya mata magana cikin ladabi da biyayya take maida masa amsa. Ta zama mai kyakkyawan lafazi ga kowa, ta daina rashin mutunci da jin kai, ta daina dukkanin tsiwace-tsiwace da rashin mutuncin da ta saba. Don haka mutanen ƙauye suka yi murna da dawowarta haka, sannan suka mu'amalance ta, suka ci gaba da rayuwa da sabgoginsu na yau da kullum tare da ita. Laila ta ɗauki darasi mai girma akan wannan al'amari, don haka ta yi alƙawarin ba za ta sake aikata abu mara kyau ba har ƙarshen rayuwarta.
Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin shi ke bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi har ku same su da zarar na ɗora.